Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Har yanzu idan mai sauraro bai mance ba, muna cikin littafin nan Badakala. Amma kamun in ci gaba, ina mai sake tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Badakala kashi na 62. Mutanen wurin babu wanda bai fahimci me ake nufi ba. An yi shiru ne kawai saboda babu wanda ya isa yi magana, sai dai kowa ya yarda Hajiya ma ta yi shiru ne yanzu saboda abin daga iyalinta ya fito. Amma da wasu ne da tuni ta cire musu wando ta kai ta bi su da dariya. Ta kai ta bi su da dariya. Sannu sannu magana ta fita daga falon ta kai farfajiyar gida, daga farfajiyar gida ta fita ƙofar gida. To fa iska na surarta ya yi gaba da ita har wasu garin ma sai da aka ji wannan tsarkon, inda aka ma maganar ado da kwalliya cewa Hamna 'yar iska ce kawai, shi yasa bata yi aure ba, kuma ana gani an saka mata ido. Iskanci ne ma ke tsakaninta da mijin 'yar uwarta. Nan fa kowa ke faɗan albarkacin bakinsa, inda wasu ke faɗan ai muna ganin ta cikin garin tun tana yawon tana hawan moto dama take more rayuwarta, yanzu kuma ta da take hawa mota ko magana ba a yi ba. Wasu kuma faɗi suke ai sun ganta biki kaza da kaza, ko kuma wacce da wacce ce ƙawayenta. Mutum kenan mugun icce. Haka aka yi rabon gadon Alhaji, inda kowa ya ja nashi babban rabon, kowa ya ƙara yawan jari ya kuɗance abin shi. Shagali kawai ake, iyaye da yaransu, kowa ya ƙara ɗora yaron shi akan manyan harkoki. Haka ya tilasta wa Ammar dawowa wata ukun bai cika ba. Aka dukufa harkokin duniya. Wani lokacin kamar kanshi zai yi bindiga tsabar abubuwa. Ya je asibiti, ya je station, shaguna da sauransu. A hakan ma wayayi don Amar ma da inda yake kulawa, haka ma Kamal suna saka shi kowane ɓangare tunda ya fara mallakar hankalin shi ma. Tunda abin nan ya faru, ko sannu shi da ita bata sake haɗa su ba. Ya watsar da al'amuranta, ya sake rungumar matarsa hannu biyu. Sau da dama sukan haɗu ko wajen shiga mota ko farfajiya ko ƙofar gida ko kuma falon Hajiya, amma kallonta ma baya yi bare ya ga shigar jikinta abin ya dame shi. Hasali ma ko ganinta yayi canza fuska yake yi, yayi abin da ya kawo shi yayi gaba. Wannan shi ake kira da kisan mummuke. Gashi dai ya fita harkarta kamar yadda take faɗa a kullum. Ya daina ko kallon fuskarta, ko ɗakin matar shi zai shiga ya ji tana ciki sai dai ya koma har sai ta fita. Tun tana jin kamar daɗi take ji har ta fahimci ba daɗi take ji ba. A zuciyarta kawai tana nuna tana jin daɗin ne a zahiri. Ita ma bata kula shi, bata kula shi kamar yadda yake yi, sai dai bata jin daɗi ko kaɗan. Amma kuma hakan bai sa ta canza abin da duk shine ya jawo matsalar ba. Sabon babin rashin mutunci da fitsara ta buɗe. Ami dama ita ma ba aure ta ba, don haka ta yaɓe raɓari suke sharholiyarsu. Yawon biki da bigari kullum cikin shi suke. Sun shiga sahun manyan matan da ake kiran sunansu. Wannan matsatsin kayan dai kullum su ne jikinta. Wani lokaci ko gyale ba ta ɗorawa, haka za ta shiga motarta. Kuɗi kullum cikin kashe su take wajen sayan anko na ƙawaye da ɗinki. Anko ba wai guda ɗaya ba, a'a, sama da haka. Abu ne da ya zama na yayi, kowa na so a faɗi bikin shi. Hakan ya sa kuma bridal party kan amarya da mu duk wannan abubuwan anko ake fiddowa, kuma tana siya da kuɗi. Wasu lokutan ɗinkin da aka yi iri ɗaya ake yi duka 'yan mata. Wani ɗinkin ko wata shigar idan ka ga sun yi ta ka rantse ba 'ya'yan musulmi ba ne ba. Amar ne ma ya ɗan fara ƙorafi kan abin da take, shi ma daga baya ja bakin shi shiru. Hajiya na gani amma an rasa dalilin ta na saka mata ido tana abin da ta ga dama. Ummi ce ke tsaye kanta take mata faɗa da magana, amma magana ɗaya ce: "Ummi, ki yarda da ni, wallahi ba zan taɓa zubar muku da mutunci ba. Ko ban fita biki ba ai zan je wajen sana'ata, don haka ki kau da idonki daga abin da mutane za su ce ko suke faɗa." Hadiza ta ga canji sosai a game da 'yar tata, haka yasa ta tambayi 'yar uwarta Amna. A lokacin Amna ta je a cikin gidan cewa Hamna.
Ta ma Ammar rashin kunya, shi kuma ya ce ba zai ƙara mata magana ba. Yanda ta ji ta faɗa ma uwar wanda hakan ya sa ran ta ɓaci fiye da kima. A waya ta kira ta, ta faɗa mata tana son ganin ta. Wannan karon ko da ta zo, ko wurin zama ba a bata ba, bare ruwa, aka ɓalɓale ta da masifa. Ta inda Hadiza ta fita ba ta nan take shiga ba. Ta mata faɗa sosai tamkar yawun bakinta za su kafe. Tana gamawa kuma ta ce ta tashi ta koma bayan ta bata umarnin ta fito da miji wata ɗaya kawai. Idan ba haka ba kuma za ta dawo da ita gabanta, ko da haka zai sa ta yi shari'a da dangin uban nata. Haka ta juya ta dawo. Tun a hanya take tunanin abin da mahaifiyarta ta faɗa. Cikin jin haushi take tambayar kanta, wa ya faɗa mata abin da ya faru? Wa za ta fitar a matsayin miji? Ita fa bata shirya aure yanzu ba, bata shirya aure yanzu ba ma. Idan fa ta yi auren ma asiri ya tonu fa. Tsaki ta yi ta ɗan daki sitiyari saboda tuna abin da mama ta faɗa. A hankali ta shiga jero kalmomin da ta faɗa mata a ƙwaƙwalwarta. Ashe shi yasa kika zama tsagera, saboda mai faɗa aji a gidan ya tsame hannayensa daga kanki. To ke in ba hauka irin naki ba, duk gidan nan waye zai tsawatar miki in ba Ammar ba? Sa'ada dama ba mazauniya gida bace ba, sannan tun farko ita da Lieutenant sun riga da sun lalata ku da sangarta. Kanar da shekara ɗaya zaman da yake a gidan lissafaffe ne. Labaran kuma dama tun farko baya shiga sabgar iyali Hajiya, saboda baya son ta ci zarafin mahaifiyar shi. Dan shi zai iya yin laifi, amma har Hajiya sai ta wanke ta tatas. To Amar, Junaid, Jibril dukkan su aikin banza ne, babu wanda ya damu da ke, ko tsirara zaki fita. Mahaifinku kuma kin fi kowa sanin baya da lokacin ku. To ki faɗa mini, in ba Amar ba, waye zai sa ido a kanki? Ke ba ma ke kaɗai ba, kaf yaran gidan shi kaɗai ne mai taka musu birki. Don haka ki same shi ki bashi haƙuri, in ba haka ba, in ba so kike shiga ɓacin raina ba. Shawarar Ami ta yi aiki da ita wajen fito da Habib a matsayin wanda za ta aura. Ba wai don tana son shi ba ne, sai don shi ne ya fi tsarin da take son mijin aurenta ya kasance. Ba a wani tsaya ɓata lokaci ba aka shigar da magana. Magana kuma su ma suka nuna manyantaka, don da nan aka saka rana inda aka kawo kaya. Ƙoƙarin shi ya burge ta don ya yi bajinta sosai. Matashi ne da ke da jini a jika da ji da dala. Nan fa matar shi ɗaya da yara biyu. Nan aka fara shirye-shiryen bikin Hamna. Su Ami aka fara shiga da fita. Sai lokacin take tambayar Hamna me ke tsakanin su da Ammar, saboda ta ga sun haɗu, shi zai fita su za su shigo, ko kallon su bai ba. Da ta faɗa mata abin da ya faru, sai ita kanta ta ji ta samu damar da za ta yi aure, don dole ta shigar da kanta wajen shi, ta mayar da wasa gaskiya, ta zama mallakin shi. Faɗan su da Hamna kuma nasara ce wurinta, don hakan na nuna Hamna ba za ta shiga abin da ya shafe ta ba, ma'ana ba zai san komai a kanta ba, tunda ƙawance ne ake a bisa taka dokar mutuntaka. Hamna ta san Ami sarai, ta san riƙaƙƙiyar karuwar alhazan birni ce, amma duk da haka tana tare da ita, wanda hakan ma ya taka rawa sosai wajen goga mata fentin da ake mata kallon mutuniyar banza ita kanta. An fito da anko kala har huɗu, sun shirya, sun haɗu da abokan ango, sun faɗa musu abubuwan buƙatar su, sun ɗauki wanda a hankali zai ɗauka, sun aje musu sauran. Shirye-shirye sun yi nisa sosai, amma har yanzu Hamna ba ta jin farin cikin da wannan auren. Tana yin komai babu kuzari a jiki ko alamar so. Idan suna hira da Habib, wani lokacin kamar Amar yakan shigo gidan a matsayinsa na musulmi kuma wanda ya ga mutane, yana sallama ya kuma ba wa Habib hannu su gaisa, amma bai taɓa yadda idan shi da nata sun haɗu ba, sai dai ya fice. Haka za ta bi shi da kallo har ya ɓace ma ganinta. Haka ita dai take sukuku, sai lokaci kuma da ke karatowa. Har bacci ya fara gaba da shi, Amna ta tashe shi kan ya manta bai siyo madaran da yaransa za su sha ba. Kowa zai iya bacci bai sha ba, amma banda Amira. Sai da ya lumshe ido ya ce, "Ke dai kina jin baƙin cikin kiga na kwanta baccin, alhalin ke ma baki kwanta ba ko?" Dariya ce ta ce, "Ta yaya ba zan so ganin ka kana hutawa ba? Ai farin ciki na ne."
Ƙoƙarin saukowa daga kan gadon yayi yana faɗin, "Ƙarya kike, ai da sai ki tuna mini tun kafin na shigo gidan." A hankali ta ce, "Wallahi na manta ne gaba ɗaya, kuma na ga tun kafin ta ida kake kawo mata, kake kawo wata." Cikin sumalin bacci ya ce, "Ban sanya aka yi ba ne, na manta wallahi. Yanzu kuma za ta hana kowa bacci a gidan nan in babu ita." Da kallo ta bishi ya canza kaya zuwa ƙanana, ya ɗauki makulli yana faɗin, "Allah ya sa a samu a kusa." Suna fitowa a falo ta samu Amira kwance yanda ta barta, tana ta latsa remote tana canza tasha. Kusa da ita ta matsa ya sunkuya ya ce, "Gimbiya Amira, yarinyar mamanta da babanta, yarinya yar baiwa mai sa'a, shalelan Ummi da Abba, za ki sha bonbon alawa?" Kai ta girgiza mishi tare da cinno baki gaba. Cikin muryarta ta yara ta ce, "A'a, ni madara na nake so." Ɗagowa ya kalli Amna ya ce, "Duk yanda aka ke kika sa mata akai, ta daina yarda da duk wani wayan da za a yi mata." Dariya ce ta ce, "Banda abun uban yan biyu, waye zai shiga tsakaninka da yaranka?" Amira ya kalla ya ce, "Mu je to, ki raka ni na siyo ko?" Tsilta duro daga kujerar tana jujjuya ido inda za ta ga takalminta. Tana ganin su ta ɗauka ta sa ta riƙe hannun shi, sai da ta juyo ta ma Amna bye bye. Ta ce, "Ummi, sai mun dawo." "A dawo lafiya," ta faɗa tana zama. Kallon ta yi ya ce, "Me kike so na taho miki da shi?" Ɗan ɗago ido ta yi alamar za ta yi tunani, ya ce, "Za ki sha ayaba?" Kallon shi ta yi, sai ta yamutsa fuska ta ce, "Ba na jin daɗin ta yanzu." Tsayawa yana mata wani shu'umin kallo ce, "Tunda kika samu tawa ko?" Bushewa ta da dariya tare da rufe fuskarta da hannu ɗaya tana faɗin, "Ba haka ba ne." Hararta ya ce, "Ba haka ba ne kamar yaya? Kin samu lafiyayya kina ta more ta, tana zazzaga miki yara biyu, dole ki ce wannan ta fita a ranki. To ki ji da kyau, ita wannan ɗin da kika raina simfirin Ubangiji ne fa." Tsayar da dariyarta ta ce, "To ai ita ma waccan ɗan hakan ne." Juyawa yana faɗin, "Tun da kin ce haka, bari na dawo yau zan sake baki ajiye wasu yaran, amma wannan karan uku zan ajiye." Murmushi kawai ta yi ta bi su da kallo. Wannan magana kamar ya faɗa ne daidai amsawar mala'ikun rahama. A ranar ta gama al'adarta, ta kimtsa kanta don farin cikin mijinta. Dama magani ne Ummi ke ɗora ta akai wanda shi ta fi so. A ranar ma ta sha, zuciyarta babu tunanin komai, amma da yake akwai tsananin rabo, sai gashi duk da babu tabbacin a wannan dare ya shiga, amma daga lissafi za a gane a wannan lokacin ne. Sai da ta fara jin alamun ta ɗauka ulcer ɗinta ce kawai ta zo mata da sabon salo, amma sai abin ya fara damunta ganin tana shan maganinta kuma a banza. Sai da ta ji ba ta son warin gas ɗin da take aiki da shi, ta fara tunanin ai ciki ne da ita. Da sauri ta ɗauki tsinken gwaji ta ma kanta, ai kuwa dai tana tabbata ta tabbata abin da take tunani. Zaune ta kan gado, jiki a sanyaye, ta dafa kai da hannayenta biyu. Ƙwalla ta ji sun cika mata ido, tana shirin yin kuka. Shigowar tasa ta zabura tana goge hawaye, ɓoye tsinken ta yi a hannunta tana kallon shi. Shi ma ni tuhumammen kallo yake mata har ya tsaya gabanta ya ce, "Lafiya?" Kai ta girgiza masa kawai tana shirin fita daga ɗakin. Riƙo ta yi yana kallon fuskar ta ya ce, "Faɗa min me ya faru?" Fuskar shi ta kalla, sai kawai ta fashe da kuka ta faɗa jikin shi. Cikin tashin hankali ya ce, "Ke Amna, lafiya? Me ya faru ne wai? Me aka yi maki? Ni ne na taɓa ki?" Share hawayenta ta fara, haka ya sa shi ta labo fuskarta yana faɗin, "Ki yi haƙuri idan ni ne na ɓata miki rai, kin ji? Ban sani ba wallahi." Girgiza kai ta yi alamar a'a. Haɗe girar sama da ƙasa ya ce, "To meye kike ma kuka?" A hankali ta nuna masa hannunta ta buɗe shi daga dunkulewar da ta masa. Hannu ya sa ya ɗauki tsinken ya duba, sai kawai ya kalle ta yana murmushi ya ce, "Ki ce mini har na cika aiki." Cike da damuwa ta ce, "Ya Ammar, bana so, ciki ne fa." Da mamaki ya ce, "Ba kya so Amna, cikin nawa?" Marere cewa ta ce, "Ya Ammar, ka fahimta mana, duka fa aurenmu har yanzu ba mu yi shekaru 4 ba." Ba alamar wasa ya ce, "Sai aka yi me?" Tun turo baki ta yi tana ɗan jujjuyawa tana faɗin, Ni gaskiya ba na so, haba, kamar wata kaza." A hankali ya juyo da ita gaban shi yana kallon idonta ya ce, "Shin ni ne kike so Ki kira zakara a fakaice ko me? Amna, meye na damuwa don kin haihu sau uku a cikin shekaru 4? Haihuwar in ce ba Allah ba ne ke bayarwa ba? Kamar za ta kuka ta kalle ta ce, "Eh, haka ne ya Ammar, amma kuma ai da na so, amma kuma ai ana so a ɗan huta. Ka dubi su Alhaji fa, ba su yi wayo ba har yanzu." Sai da ya gyara tsayuwa ce, "Amna, in ce dai ni na miki cikin?" Ɗaga kai ta yi alamar e. Ɗorawa yi da kuma, "Ni za ki haifa ma yaran?" Nan ma kai ta ɗaga, sannan ya ce, "To in dai ni ne uban, ina son kayana, ko duk wata ne ki bultso mini su, zan karɓa. Duk wanda kika ga ya miki kallon rashin mutunci, kallon da ya nuna ana mamakin haihuwarki, to ki kalli ƙwayar idon mace ki faɗa mata duk macen da mijinta ke son ta ita ke yin rirritse. To fa kun ji wanda ba sa son haihuwa." Cire kayan jikinsa ya fara yi zai shiga wanka yana faɗin, Ke ba ma dan baki da hankali ba, sakarya ce ke. To meye naki na damuwa ke da ba ke kika ma kanki cikin ba? Ba sai da na taɓa ki ba sannan kika yi cikin? Wacce miji bai damu da ita ba zai taɓa ta ne? Yanzu fa da a ce da a shekara 4n nan ba mu samu haihuwa ba ne, sai ya zama abin tashin hankali. Har ki ga ana nuna mu da baki. A'a, kana daddagiya na yi cikin shi ma, kana daddagiya ka yi cikin kuma sai a yi mini uwa shegu da bura uba. To na je na yi ɗin, ki yi abin da zaki idan ke isa. Ban ɗakin ya shiga, tana ganin haka ta fito daga ɗakin, bata zame ko ina ba sai ɓangaren Hajiya. Don in ta zauna ya fito ma ɗorawa zai yi daga jarabar ta motsa ya tattaushe ta a banza. Don yanzu ya faɗa mata ba duka ba zagi, ba duka ba zagi, amma ta ji a jikinta. Ita kuma a yanda Allah ya halicce ta har ta fi son dukan ma kan irin wawurar da ya mata wani lokaci wacce ta kwana tana amai ga zazzaɓi. Duk da dai ta san ya fi ta ma damuwa da kanta in dai aka ce tana da ciki ko tana shayarwa, ta nan ɓangaren kam sai san barka. Ai kam dai kamar yadda ta yi tunani ne, don ko da ya fito da masifar ya fito yana faɗin, "Ke ni ban ma yarda da ke ba wallahi, sai kin faɗa min ni ne ba kya so ko yaran ne kike baƙin cikin haifa mini, ko kuma renon da shayarwar ne ba ki iya faɗa mini na ji, ko kuma renon ne da shayarwar ne ki faɗa mini na ji." Shirin da ya ji ya sa ya ɗauka ko tana falo. Haka ya fito da tawul ɗaniyar shi in fita in ta yi wasa ta sha matsa, amma sai kawai ta same shi, sai bata same shi ba. Murmushi ya yi, jinjina kai ya ce, "Wato ta bar man gidan ma gaba ɗaya ko? Ga dodo wanda bai san ciwon kansa ba, ga mahaukaci, idan na yi na gaji na bari kenan." Komawa ya ciki ya yi kwafa ya ce, "Za ki dawo ai, zan ritsa ki ne." Sati 3 ya rage bikin Hamna, yau kuma ta tashi da shagalin bikin ƙawarta da ita ma za ta yi auren. Ta shirya ma bikin sosai saboda a cewarta shine fitarta na ƙarshe kafin ta fara gyaran jiki. Ɗaya daga cikin abokan Amar ne na gaban goshin shi zai mata ta biyu. Don haka babu abin da bai shirya halarta ba, shi ma don saka mishi da alkhairin da ya mishi. Rana ta farko an yi ƙumshi, ta gan shi ya ganta sadda suka je ɗaukar abinci, amma kai ka rantse wasu abokan hamayya ne, don babu wanda ya nuna ya san wani ma. A daren ranar aka yi kamu inda aka raƙashe sosai. Ya kalle ta ya fi sau cikin carbi. Tana wahalar da zuciyar shi sosai, tana gigita lissafin shi, tana saje mishi duk sace mishi duk gwiwoyin shi. Yana kishinta fiye da hangen mai tunani. Yana jin zafin ganinta. Yana jin zafin ganin tana bayyanar da abin da ya kamata a ce ta bayar ta mayar da shi sirrinsa shi kaɗai. Sai dai babu ta yadda zai fahimtar da ita hakan. Bai san ta wace hanyar zai bi ba ya nuna mata ya fi kowa son ganin ta killace kanta. Amma ya zai yi da abin da ya fi ƙarfin Wuta, in ji kishiyar ƙonanniya. Ya zuba mata ido ta yi abin da take so, ko ba komai ma ai ta kusa zama ta wani, mallakin wani shine ita. An yi bridal a ranar ta biyu inda 'yan mata ne zalla da amarya, sai kuma rana ta uku da angwaye ne suka shirya tasu hidimar. Ya jima yana shiryawa ya fita saboda kai da kawun shi yawa gare shi, saboda da suka zo yana ƙofar gidan da ake gwaggwajewar tare da wasu abokansu. Suna shigar da ruwan roba ciki yana juya motar su ta danno wajen. Ta gilashin motar ta ya fara hango su suna fitowa daga ciki su huɗu, babu mai ƙasa da shekara 25 a cikinsu. Sun riƙa sun tumbatsa sai hayaniya suke, in ba wanda ya san su ba kai ka ce ba girman ganin musulmi ba ne. Dogayen riguna ne suka ɗinka jikinsu iri ɗaya, kalar pink ce, sai 'yar kwalliya da aka musu a tsakiyar ƙugun rigar. Sannan kuma su sosai a jikinsu sun riga da sun sa dogayen takalmi ne kafar kowacce, sai ƙananan pocket a hannunsu. Biyu daga cikinsu haka suka zo kowace attach mai kamar na roba, sai Hamna da ke da kurdi a kanta. Kitson ya yi matuƙar kyau sosai. To, ma sauraro duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu kwana lafiya.